ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ألف لام ميم. حسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. سورة العنكبوت. Wannan sura ta Makka ce, annabi yana zaune a Makka aka sauka mai da ita. A cikinta akwai ayoyi na farko-farkon musulunci wanda Allah subhanahu wataala yake magana akan mushrikan Makka, kuma Allah yana magana akan muminan Makka. Kuma cikin ayoyin wannan sura akwai kisar Sa'ad bin Abi Waqqas, a ɗaya daga cikin asharatul mubashirin bil janna, bayan musulunta, da abin da ya faru na jerin giya tsakanin shi da mahaifan shi ko mahaifiyar shi. Tana da ayoyi 69 kuma tana farawa kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alif Lam Mim, wanda suna daga cikin haruffan da malamai suna fassara su da cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi ya san abin da yake nufi da wa'annan haruffa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce suna daga cikin ma'anonin Alkur'ani wanda Allah zai ma 'yan aljanna bayani idan an shiga aljanna, bayan an shiga aljanna kenan. Allah ka sa muna daga ciki. Arrasikhuna fil ilm, manyan malamai masana wanda Allah subhanahu wataala ya ba su ilhamin iliminsa, irin su Sayyidina Ali, Abdullahi bin Abbas da sauransu, suna cewa ai Allah yana cewa ne, Allah subhanahu wataala, alif ɗin nan Allah ne. Allah shine wanda ya saukar da Alkur'ani, yake saukar da wannan ayoyi. Lam sunan Jibril, ma'ana harafin ƙarshe na sunan Jibrilu. Allah ya saukar da wannan Alkur'ani ta hannun Jibrilu zuwa ga mim, farkon sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'ana a isar da shi zuwa gare mu. Wallahu a'lamu, Allah shi ya san a daidai na ma'anar wa'annan haruffa. Allah ce: ahasiban nasu, shin mutane suna zato, an yutraku, kawai a ƙyale su, an yaqulu amanna, saboda sun ce sun ba da gaskiya da Allah, wahum la yuftanu, ba za a jarrabe su da wasu fitintunu ko musibu ba. Amanna, mun yi imani, wannan magana ce mai sauƙin faɗi. Amanna, mun yi imani, wannan magana ce mai sauƙi ga wanda Allah ya sauƙaƙa mawa. Mutum ya ce ya yi imani kuma ya riƙe imaninsa kuma ya yi abin da Allah ya ce. To ka sani ya kai musulmi, saboda ka ce ka yi imani, kana gani kana bin Allah yadda ya kamata, kana bin Allah sau da kafa, kada ka ce a shi kenan kai ruwa ta sha, ba za a jarrabe ka da fitintunu ba da wasu musibu na duniya. A'a, za a jarrabe ka. Kafin mu Allah ya saukar da annabawa, ya aiko su ga talikai, kuma mutane da yawa sun ba da gaskiya da annabawan nan, sun bi su, amma Allah bai ƙyale su hakan nan ba, sai da ya jarrabe su da fitintunu. Fitintunu ga su nan da yawa. A wata aya Allah yana cewa: am hasibtum, shin kuna zato ku musulmi? Allah yana magana ne da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga mu. Am hasibtum, shin kuna zaton, an tadkhulul jannata, za ku shiga aljanna, walamma ya'tikum masalul ladina min qablikum, amma idan wani abu na rashin jin daɗi, na damuwa, wanda ya sami al'ummatan da suka zo kafin ku, in suka same ku, ku kuma sai ku samu damuwa, To ku tuna fa su wa'innan bayin Allah, annabawa da mabiyansu sahabbai wanda suka yi imani da su, massathumul ba'sa'u wad darra, damuwa da baƙin ciki da cututtuka da cuta sun same su. Wa zilzilu, har sai da suka raurawa, ma'ana duk da imanin su sai da imanin su ya raurawa, hatta ya ƙular rasulu, har sai da shi manzan da kansa, wallazina amanu ma'ahu, da wa'inda suka ba da gaskiya tare da shi, sai da suka kai suna tambayar kansu ko su tambayi wai mata nasrullah. Allah ya ce lalle zai taimake mu, to wai yaushe taimakon nan? Gashi Allah ya ƙyale mana kafaran nan, sai gallaza mana suke, masifa sai zuwa suke, daga wannan sai wannan. To yaushe ne mata nasrullah? Allah ya ce ala, ku saurara, ku yi haƙuri, inna nasrullahi qarib, lallai nasarar nan ta Allah tana nan kusa take, shi Allah baya gaggawa. Kuma Allah yana ce ma al'umman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a wata aya, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Allah ce wa bashir sabir alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka wala nabluwannakum, sai da Allah ya rantse, ce ya rantse, na rantse zan jarrabe ku bi shay'in, da wani abu, min al-khawfi, na tsoro. Yanzu da Allah musulmi, musamman mu nan Najeriya da sauran ƙasashe, muna cikin aminci ko muna cikin tsoro? Muna cikin tsoro. Min al-khawfi wal ju'i, da yunwa, duk da yake yanzu yunwa da ɗan sauƙi sauƙi, amma dai akwai ta. Wa naqsin min al-amwal, da rashin kuɗi. Da Allah yanzu akwai kuɗi? Babu. Wal anfusi, da yawan mutuwa. Ga mutuwa nan kwaɗa. Shekaran jiya muka gaisa da wani abokina nan bakin ƙofar gidana, muka gaisa da shi, muka taɓa, muka yi wasa, muna dariya. Wai jiya muna shan ruwa sai aka ce min ya rasu, amma an kai shi. Haka za ka daga ganin wannan mutuwa, ya sunanta, mutuwa fuji'a. Yanzu za ku rabu da mutum, jiya ku rabu da shi, ɗazu ku rabu da shi, a ce maka ya mutu. Wa samarat, da tauyewar kayayyakin marmari. Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale mu da haka nan ba. Mu sani cewa in dai har ya jarrabe mu, to ya jarrabe mu ne dan ya ga ƙarfin imani. Sai Allah ce wa bashir sabiri, annabi yi ma masu haƙuri in Allah ya jarrabe su, yi masu bishara da cewa Allah zai ba su lada kuma zai ba su aljanna saboda wannan haƙuri. Su waye Allah zai ba su aljanna? Su ne allazina idza asabatuhum musibatun, shine idan wata musiba ta same su a duniya, qalu, sai ka ji suna cewa inna lillahi, dama mu daga Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, kuma daga zuwa ga Allah ne za mu kuma. Kaga sai mu yi haƙuri in Allah ya jarrabe mu da jarrabawa. Na'am.
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Allah yake ce mana, ko musulmi, idan mun ga jarraba, mu tuna kuma mu sani, wala qad fatanna alladhina min qabli. Allah ya ce haƙiƙa ya jarrabi waɗanda suka zo kafin mu, su ma ya jarrabe su. Da menene ya jarrabe su? Da abubuwan da ya jarrabe mu, ko kuma da wanda ma ya fi wanda yake jarraban bayansu. Saboda me Allah ke jarraba bayansa? Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Da sannu, ko kuma domin Allah ya san waɗanda suka ba da gaskiya da gaskiya. Nan malamai masu tafsiri ba suna sun ce balaga ce ta Allah. Ba wai Allah yana nufin idan ya jarrabe ka ya ga ka ci jarrabawar, ba wai yana nufin zai ga za ka ci jarrabawa ba ne. A'a, dama Allah ya sani ai. Fala ya'lamanna, a'a, dan Allah ya nuna ma mutane allazina sadaqu, wanda suka ba da gaskiya da gaske, wala ya'lamanna kadhibin, kuma Allah ya nuna ma mutane suwa makaryata. Da Allah yake cewa manzon Allah, wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'min. Ka ce ma talikai, ka ce ma mutane, ku yi dai aiki, Ku dai ku ta aiki, ku ta aikin alheri. Fasayarallahu amalakum, da sannan Allah zai ga aikin ku. Ai ba wai bai sani ba ne, a'a, lallai Allah ya ga aikin ku. Wa rasulu, kuma Allah zai nuna ma manzan Allah aikin da kuke. Wal mu'minun, kuma Allah zai nuna wa mu'mine aikin da kuke, mai kyau ne ko mara kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wannan rayuwar da muke yi a yanzu rayuwa ce wacce Allah madaukakin sarki ya gama shirya ta. A Allah ya turo mu duniya ne ya ga shirin da yi kawai, shi kenan. Babu wani abu sabo, Allah baya sabon aiki. Duk abin da kake gani dama Allah ya yi shi, aiwatarwa kawai yake. Misali malaman zamani da suka ba da, kamar yanzu yadda Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana technology na zamani, ga fina-finai nan, ga satellite nan, ga tashoshi nan barkatai. Sai ka sa wata tasha, sai ka ga fim wani, ya sunan mai shi da fim ɗin, sunan shi wani. Sai ka zauna kana ta kallon fim ɗin. Kai a lokacin fim ɗin yake mai aurinka sabo, amma shi producer ko director sabo ne. To sai producer ya shirya fim ɗin shi, ya je a aiwata, a je location, a yi fim, a gama a komai, sai zo ya sa kaset ɗin yana kallo. Akwai wani bakon abu a wurin shi? Dama shi ya yi, kuma a gaban shi aka yi fim ɗin, kuma har the end ya gani. To ya zauna kawai ne ya gani don ya nishadi. Saboda haka wannan rayuwar ta ta duniya Allah ya riga ya yi ta gaba ɗaya. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ga mana wani hadisi cewa kowanne daga cikin mu Allah ya tattala halittarsa a cikin mahaifiyarsa, kwana 40 yana maniyi, kwana 40 a mai da shi gudan jini, kwana 40 a mai da shi tsoka. Idan ya kai kwana 120, sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu, sai ya busa mai rai. Da ya busa mai rai, a ran nan zai rubuta kalmomi guda huɗu. Ya katabe rizqihi, zai rubuta arzikinsa, zai riƙe naira miliyan kaza ko biliyan kaza a duniya. Wa ajalihi, ranar kaza ga watan kaza a wuri kaza a lokaci kaza numfashin shi na ƙarshe zai fita, ranar kaza zai mutu. Wa amalihi, mala'ikan ne zai rubuta duk ayyukan da zai yi, da mai kyau da mara kyau. Wa shaqiyyin aw sa'id, inna aljanna ne sai ce dan aljanna ne, in dan wuta ne zai ce dan wuta ne. To ashe duk abin da zaka yi a duniya Allah ya sani, kuma a rubuce ki, kuma Allah ba zai canza ba. Sai wani sahabi ya ce, to ya Rasulullah, in haka ni kuma to ai sai mu daina aiki. To menene amfanin aikin tunda duk muna cikin mahaifiyarmu an rubuta mana mu ɗan aljanna ne ko mu ɗan wuta ne? Sai annabi ce, a'a, ku yi aikin, ai kuma da kanku za ku ga aikin da kuke yi, in irin na ɗan aljanna ne za ku gani, to dama za ku ce to dama an rubuta mai aljanna ne. Irin na ɗan wuta ne kuma za ku yanke maka ku wuce ku ce dama aikin da kuke na ɗan wuta ne, dama can an rubuta ku cewa ku ɗan wuta ne. Allah ya dace da mu. Saboda haka mu sani Allah ya jarrabi wayanda suka zo kafin mu domin Allah ya nuna ma mutane suwaye masu imanin gaskiya kuma suwaye makaryata. Na'am.
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون.
Na'am. Am hasiba alladhina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna sa'a ma yahkumun. Sai Allah yake tambaya kuma, am hasiba alladhina ya'maluna sayyi'ati, shin masu aikata munanan ayyuka a duniya suna zato ne cewa an yasbiquna, sun tsere mana? Duk wani mutumin da yake mummunan aiki a duniya, wallahi ya san mummunan aiki, musulmi ne shi ko ba musulmi ba. Masu mulki, irin zaluncin da kuke ma mutane a cikin mulkin ku, kuna tsammanin kun tsere ma Allah ne ba zai kama ku ba? Yanzu masu yanka mutane suna cin naman mutane, masu tsafi suna tsafi domin samun duniya, shin suna ganin cewa sun tsere ma Allah ne ba za su koma wurin Allah ba? In kuwa haka kuke zato, in haka kuka hukunta cewa ba za ku koma ga Allah ba, bari ku yi abin da kuka ga dama, sai Allah ce kai ina, sa'a ma ya kumo, wannan hukuncin da kuke yankewa yayi muni, wallahi za ku zo, za ku zo ɗai-ɗai da ɗai-ɗai za ku zo.
A lokacin da Allah zai ce muku walaqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. To yau gashi kun zo mana ɗai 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 ɗai, kamar yadda ma muka halicce ku ɗai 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 ɗai. Ko ɗan tagwaye ne ba su fitowa lokaci guda, dole ɗaya ya jira ɗaya. Wata bakin mata suna cewa wai Husaini ne yake ce ma Hassan, to je kaka gano mana duniya ya take ciki, in hito ko kan hito. Saboda haka sai Hassan ya fara fitowa. Saboda haka idan ya fito can, shi kuma Husaini ya ji shiru, ce a to kaga Hassan ɗin nan fa, wato ya je abin da daɗi ya ƙi dawo, wato ni ma bari in bi shi. To ɗai ɗai da ɗai ɗai dai za a so. Na'am.
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
Man kana yarju liqa Allah fa inna ajala Allah la'atin wa huwa as-sami'ul alim. Allah madaukin sarki ce yake cewa man kana yarju liqa Allah, duk wanda yake fata, yake so, yake ƙaunar ya sadu da Allah ranar kiyama, fa inna ajalallahi la'atin. To ya sani kiyamar Allah nan, alkawarin Allah nan na cewa kiyama za ta tsaya, Allah ce la'atin, ya rantsi kuwa da girman shi cewa lahirar nan za ta zo. Yaushe za ta zo? Ba wanda ya san ranar da za ta zo sai wa? Sai shi Allah da kanshi. Saboda ka idan kana son ka sadu da Allah, to ka sani wannan alkawarin da za ku sadu da shi yana. Wa huwa samiul alim. Allah shi ne mai ji kuma shi ne masani. Annabi rama a wani hadisi yana cewa man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa. Duk wanda yake son saduwa da Allah, shi ma Allah yana son saduwa da shi. Wanda kuma bai son saduwa da Allah, in ji manzon Allah, shi ma Allah bai son saduwa da shi. Wani sahabi yake cewa ka ni na kusa lahira da ta, ni dai abin da nake so in ga Allah, in ga Allah ya tara mala'iku, ya tara aljanu, ya tara rauhanai, ya tara mutane, ya tara kowa. In je kai wannan rana da burgewa take. Sai wani sahabi ce, kai kana da hankali ko? Ranar lahira, ranar lahira, kai kana ji ranar lahiran da Allah yake cewa za a yi azaba ga mutane kaza, za a kai ranar lahira ma kake so? Ce to menene nawa ciki? Ai duk wanda kaga yana jin tsoron haɗuwa da Allah, ai dan tawaye ne, ai yam Allah tawaye ne. To ni menene nawa? Na ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, kuma daidai gwargwadon biyayya ina mai bauta gwargwadon iyawata. To menene nawa zan iya da zan iso in sadu da Allah ko? A'a, ai ni wallahi mu je mu ga bidirin da za a yi a wannan rana. To kaji masu imani wanda suke ganin cewa tsakaninsu da Allah kwar babu wani abu. To Allah subhanahu wataala ka sa mu haɗu da kai muna masu imani, kuma ka amshe mu da imanin mu, kuma ka yafi kurakuran mu. Na'am.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. Allah ke cewa man jahada, wanda yi jihadi, fa inna ma yujahidu li nafsihi, to yana makan shi ne fa jihadi. Inna Allah, shi Allah, laganiyyun, mawada, wallahi mawadaci ne, anil alamin, gabanin talikai gaba da. Wannan fassara kenan. Jihadi idan aka da annabi ya kira jihadi, ka je kai jihadi, in ka je kai jihadin nan kanka kai mawa. Sai malamai masu tafsiri, mufassiruna, sai suka raba wannan aya suka fassara ta gida biyu. Wanda annabi ya kira jihadi, yayi biyayya, ya je yayi jihadi, ya samu lada, aka kashe shi zai samu aljanna, in ya kashe zai dawo da lada. To wannan ana maganar mutanen Madina ne, dan ba a fara jihadi ba sai a ina? Sai a Madina.
Amma da yake wannan ayar ta Maka ne, sai ta Maka ce wannan, ma'ana surar gaba ɗaya ta Maka ce, sai malaman tafsiri suka ce to Allah madaukakin sarki yana magana ne akan muminai waɗanda aka yi masu izaya, aka cutar da su, aka dame su, suka riƙe addini a cikin garwashin wuta, suka yi addini a cikin matsi. To da su Allah yake nufi. Ma'ana wannan jihadin da Allah yake nufi jihadin nafsi, ma'ana jihadin zuciya, na wanke zuciya, na tsarkake zuciya, na biyayya ga Allah don Allah a cikin tsanani ko a cikin jin daɗi. Saboda haka wa man jahada, duk wanda ya yi jihadi ya tsarkake zuciyar shi, fa inna ma yujahidu nafsi, ya sani fa ba wani yake mawa ba, kansa yake mawa. Saboda haka duk tsananin addini, duk tsananin musiba da ka tarkata a duk ka samu a duniya, to ka yi ƙoƙari imanin ka ya tsayu, ka bi Allah ko da wuya ko da daɗi. In ka yi haka to kanka kai mawa. Ka sani inna Allah, shi fa Allah na gani, wallahi mawadaci ne anil alamin gaban talakai. Ko kai imani ko kada Allah ya sa ka imani, ko ka bi Allah ko kada ma ka bi Allah, shi ba ruwan Allah da wannan. A wani hadisul qudsi Allah cewa yake a law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma za da zalika fi mulki sha. Da dai tun daga na farkon mu Adamu da na ƙarshen mu koma waye, da mutanen mu da aljanun mu, zuciyan mu za mu ji tsoron Allah irin jin tsoron Allah mafi tsoron Allah a cikin halitta Allah shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zuciyar mu duka mu kasance irin zuciyar annabi ne. Annabi ya fi mu sanin Allah kuma ya fi mu tsoron shi. To wannan fa ba zai ƙara ma Allah komai a mulkin shi. Kada ka ce wai kai dan ka bi Allah, a to shi ganin Allah zai ƙara rayuwa ko Allah zai ƙara arziki ko yanzu ba azumi muke ba, rabon mu da abinci tun asuba ko? To ina abincin da ba mu ci ba tun da asuba ya zuwa yanzu? Allah ya ci. Ina abincin? Ba yana ta gidajen mu ba, ba ga ya ce ana yi ba. Ko mu ci ko kan mu ci, Allah ba ya ci ba ya sha. Kada ka yi tsammanin wai azumin da kake yi, a to saboda ka Allah shi kuma da ne yake samun abin da zai ci. A'a, kawai an jarrabe ka ne da kai azumin kuma a baka lada kawai. In ka yi azumin wa kai mawa, kanka kai mawa. Saboda ka idan ka bi Allah, ka sani baka ƙara ma Allah komai ba. Kuma annabi sallallahu Allah subhanahu wataala ne sai yake cewa qul law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika fi mulki shay. Da ce tun daga na farkon mu da na ƙarshen mu da mutanen mu da aljanun mu, zuciyar mu za ta kekashe irin zuciyar Abu Jahal, wanda ranar da zai mutu annabi sai da ya bashi tikitin aljanna ya wurgar. Ka ce la ilaha illallah zan cece ka ranar kiyama ya saka aljanna, ya ce wa na ban faɗi. Zuciyar mu ta kasance irin ta Abu Jahal. Allah ce wannan bai ragan shi komai a cikin mulki shi. Inna ma hiya a'malukum, ai ayyukan ku ne, usiha lakum, muke kiyaye ku da su mu rubuta. Amma waje da khairan, wanda ya alheri ya ga alheri, to fal ya Allah, ya gode ma Allah. Amma waje da gaira zalika, wanda ya samu wani wannan, ma'ana ya samu shiga wuta, to fala ya lumanna illa nafsahu, kada ya zargi kowa sai kan shi. Saboda haka in ka yi jihadi ba kanka kai, in ma ka ƙi jihadin ma kanka kai, shi Allah mawadaci ne ga barin talikai. Na
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. Allah yana son bayinsa da rahama. Allah yake cewa wallazina amanu, wayanda suka ba da gaskiya da Allah, wa amilu salihati, suka yi kyawawan ayyuka, lanukaffiranna anhum sayyi'atihim. Kun ji sai da Allah ya rantsuwa ma. La ɗin nan lamul qasam, lam ɗin rantsuwa ne. Allah ce ya rantse da kansa, ya rantse da girmansa, zai kankare musu zunubansu. Ka ba da gaskiya da Allah?
Ka yi kyawawan ayyuka daidai gwargwadon ka, to la Allah zai shafe ma zunubanka. Wala najziyannahum, Allah kuma ya ƙara wata rantsuwa ta biyu, la ɗin nan ma ita ma lamul qasam ce. Wala najziyan, kuma wallahi Allah ce ya rantse zai saka masu a hasana da mafi kyan allazi kanu ya'malun, abin da suka kasance suna aikatawa. Ka aikata aikin alheri, Allah ya amshi aikin, ya baka sakamako fiye da wanda ka yi, sannan ya kankare ma zunubanka, ya baka aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lada, idan Allah ya tashi baka lada, zai baka lada fiye da yadda kai ne. Aiki ne lada 10 ko 70 ko 700 ko 7,000 ko 700,000 ko miliyan 7 ko ai dumbuji zuba ma. Idan kuma kai aikin zunubi, to zunubin nan nawa za a sama? Ɗaya. Kuma ka gane ita aljanna idan Allah zai baka, baka da aikin da zai cancanci a baka aljanna da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muke sai masahabbai, ba wani daga cikin ku lan yadkhulul jannata ahadun minkum bi amali, babu wanda ya isa ya shiga aljanna da aikin shiga ma. Can wani balaraban ƙauye ce, kowa ya rasulullahi? Ce kowa. Walau anta ya rasulullahi, har da kai ma ya manzo Allah? Annabi ce walau ana illa an yatagammada ni Allah bi har ni ma sai ni Allah ya lulluɓe ni da rahama shi. Saboda yanzu misali sai in ce wannan wayan nawa? Sai a ce ₦10,000. Idan na ba da kuɗin wayar, ya cancanci kuɗin wayar ne. Amma ba ka da aikin da za ka yi ma Allah wanda ba wai ya baka gidaje da benaye da mataye a cikin gidan aljanna ba, a shigar da kai gidan aljanna, a aje ka a filin aljanna ƙarƙashin inuwar itaciyar gidan aljanna, baka da aikin da zai daidaita wannan a nan duniya ba shi. Sai dai a baka da me? Da rahamar Allah. Waye rahamar Allah? Na Muhammadu. Saboda ke idan Allah ya baka annabi Muhammadu, ya baka me? Ya baka komai. Shi sa malamai suke cewa abin da ke kai mutum aljanna abu uku ne. Na ɗaya aiki, sai afuwar Allah, sai rahamar Allah. Aiki, ka yi aiki bakin gwargwadon iyakar abin da ake to, sai kuma afuwar Allah, sai rahama Allah. Sai malamai su baye suka raba abin guda uku. Sai aka ce aiki, sai aka ce afuwar Allah, sai aka ce rahama Allah. To menene afuwar Allah? Shine rahamar Allah. Afuwa ai ita ce me? Ita ce rahama ko? In aka ce an yi maka afuwa, me ake nufi? Ka yi laifi, an gafarta maka zunubanka. To ashe shi istighfari sai ka yi shi zaka sami me? Afuwar Allah. To ita kuma rahamar Allah mecece? Annabi Muhammadu shine ka yi salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Menene aikin? Sai ka koma waccan magana ta Annabi Musa da Allah. Da Annabi Musa ya ce ma Allah, khussani ala amali, Allah ka keɓance ni da wani aiki wanda ni kaɗai zan bauta maka a cikin halittarka. Sai Allah ce ya Musa, qul la ilaha illallah. Musa je kai ta cewa la ilaha illallah. Sai ce a Allah, ina nufin ai ni kaɗai zan yaki. Ce Musa, je kai ta cewa la ilaha illallah. Sai ce ya Rab, ya Ubangiji, kullu ibadaka yaqulu hada, ai duk bayinka ma suna la ilaha illallah, ni dai ba wani aikin da zan yi ni kadai. Sai Allah ce ya Musa, ka sani law anna la ilaha illallah fi khifatin, da Allah zai ɗauki la ilaha illallah kaɗai ya ɗora a ma'auni sikeli, wala kaunu fi khifatin, Allah ya ɗauko kauni duk halittarsa. An ce in an ce kaunu, kullu masu wadda yan duk abin da ba Allah ba shine kaunu. To ka je sama tun daga al'arshin Allah, kursiyin Allah, lauhin Allah, duk mala'iku da samman da ke sama, ka rikito da su duniya, ka ɗauki halittun duniya da abin da ke cikin duniya har ƙarƙashin duniya, ka ɗora su a sikeli. A ɗauko la ilaha illallah ya ɗora a sikeli. Sai da Allah ya rantsuwa ya ce ya rantse da girman shi, la ilaha illallah wannan ɗaya sai tarin jayi wannan kaunin gaba ɗaya. To ashe sai su baye suka ce abinda Allah, abinda ake nufi, malamai suka yi, annabi yake nufi da abubuwa uku ke kai mutum aljanna: istighfari, la ilaha illallah, salatu annabi.
Allah su Musa ɗariƙa mu riƙe da kyau, mu riƙe da kyau. Yawwa. Kuma na faɗi ba ko ba kai ɗariƙa ba za ka shiga aljanna. Amma misali ɗan ɗariƙa dole ya yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatu annabi 100 da safe. Da yamma istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatu annabi 100. Wazifa istighfari 30, la ilaha illallah 100, salatu annabi 62. To dan Allah yanzu ka ɗauka ni da abokina ƙwaya wanda ke gefe na nan, sai na je na buɗe account a banki nan First Bank na kusa da mu. Kullum zan kai naira 600 kaɗan kacal zan kai banki in aji. Sai na ce abokina zo mu je kai ma ka buɗe account ɗin da kai ma ka daga yawa aka yi ni bari in ji ɗumin kuɗi na a jihuna. Kullum ya kashe 600 nan, kullum ya kashe, amma ni ina ajiyewa. Da Allah sai aka yi wata ɗaya, sai na waiwaya, nawa zan ciro? 18,000 zan ciro. Shi ma idan ya ga na ciro ce kai wannan da muku ce ai kuɗin da nake kaiwa banki ne kullum, yau wata guda na je na ciro. Dan Allah za mu yi daidai da shi da shi da bai kaiwa? To kamar haka ne fa a ranar lahira. Bai yiwuwa mutum ya istighfari 100 da istighfari 100 da safe, ya yi 100 da yamma, la ilaha illallah 100 da safe, 100 da yamma, salatu annabi 100 da safe, 100, sannan ka ce wai za ku yi daidai da shi a ranar lahira. Wallahi ba za ku yi ba. Za ka shiga aljanna da aikinka, zai shiga aljanna da aikin shi, amma ka sani aljanna ku fintin kau ba za ta yi daidai ba. In ba ku misali, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam da daddare zai nuna masahabbai yanda fifikon masu bin Allah da masu bin Allah yake. Kowa yana bin Allah, amma wanda ya fi bin Allah akan wanda ya fi wani bin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai fito sai nuna masahabbai wata tauraruwa can nesa. Ya ce kun ga wata tauraruwa mai hasken can? Kowa ya ce eh mun gani ya Rasulullah, mun gani. Sai ce to bambancin wasu da wasu a gidan aljanna kamar bambancin waɗanda ke nan doron duniyar ne inda muke da waɗanda ke can wancan. Ya Rasulullah, a cikin aljannan ma akwai bambanci? Annabi ce akwai bambanci. Ya ce to wa'annan wanda suka bi Allah suka ba da gaskiya da manzanni, suka bi Allah suka bi manzannin nan, to su ne suke can wajen tauraruwar, sauran kuma suna nan. Sai ce to kuma aljannar su kuma manzannin su kuma ta wuce aljannar wa'incan ba. Ashe idan annabin rama zai ba sahabbai wannan misalin, mu ma mu ɗauka a kanmu. Bai yiwuwa mutum ya riƙe carbi ya istighfari 1000, la ilaha illallah 1000, salatu annabi 1000, kai wani malamin ka ma ya ce maka ai riƙe carbin ma bid'a ne, kai ba ruwan ka ma da carbi, sannan ya ta yin wannan, sannan kuma ka ce wai za ku daidai aljanna. Da ko da yake alhamdulillah yanzu ga da can jahilci ne wasu malaman suka ce haka, amma yanzu alhamdulillah gashi an faɗa da ilimi. Profesa Sheikh Isa Ali Pantami ya ce a'a, ya dawo daga wancan maganar da ya ce wai riƙe carbi bid'a ne, ya ce a'a, riƙe carbi halal ne, in ka ga za ka riƙe ka riƙe. Yanzu kwanan nan kafin azumin nan shi ma Profesa Sheikh Sani Rijiyar Lemo ya ce shi ma fa ya gano maganar can da suka ce riƙe carbin nan bai da kyau bid'a ne, a yanzu ya gano halal ne ana iya riƙe. To ashe kun ga ta gangaro ta gangaro dai, abubuwan da yawa ma da aka ce bid'a ne za a zo a ce ai san halatta, sai a yi kuskure ma ya shigo cikin mu, sai mu koma mu ci gaba da yi ma Allah da manzon sa hidima. Allah ya sa mu dace. Na'am.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. Allah yake ce ma ɗan adam, yake ce ma mutum, wa wasainal insana, Na yi ma ɗan adam wasiya. Wannan ba wai musulmi kaɗai ba fa, da musulmin ma da wanda ba musulmi ba. Malamai suka ce wasiyan nan da Allah yake cewa, a'a, wai ba fa wasiya Allah ke ma ba kai mutum, kuma ba nasiha Allah ke ma ba, a'a, umarni ne. Wannan wa wasaina ɗin, ai mun ba mutum umarni. Wa wasaina insana, min ba mutum umarnin bi walidai husna, yayi ma iyayen shi biyayya. Wannan husna bai wai tsaya ga kyautatawa ba kurum ba, a total biyayya. Abinda iyayenka suka ce suna so, ka so shi. Wanda suka ce ba su so, ka bar shi, ma damar ba sabon Allah ba. Abinda iyayenka suka ce ka yi masu, ka yi masu. In suka ce ka bari, ka bari. Wannan ba wai lalama ake banka da shi ba, wannan ba wai lallashinka ake ba, a'a, ana baka umarni ne dole. Sai Allah ya ce wa in jahadaka, idan iyayenka suka matsa maka, suka baka umarni, litushrika bi, dan kai haɗa ni da wani abota. Kana musulunci, sai iyayenka suka ce a'a, ka bar musuluncin nan kai kafirci, ma laysa laka bihi ilmu, abin da ba ka da ilimi akan shi na kafircin nan, ka san kafircin ma'ana ba gaskiya ba ne, ilimin ka abin da nuna ma addinin musuluncin nan shine gaskiya, to a nan ne kadai fala tuti'huma, ba za ka yi musu biyayya ba. Ilayya marji'ukum jami'an, ma'ana dukkan ku da ku da iyayen naku, ilayya marji'ukum, gare ni za ku dawo. Fa unabbi'ukum, in ba ku labari, bima kuntum ta'malun, da abin da ku kasance kuna aikatawa. Wannan aya Allah ya sauka da ita akan Sa'ad bin Abi Waqqas da kuma mu dukkan mutalikai gaba ɗaya. Sa'ad bin Abi Waqqas ya musulunta, ya bi annabi, yana daga cikin wanda suka bi annabi farko farko a Makka. Mahaifiyar shi sai ta shiga yajin cin abinci, ta ce a gaya ma Sa'adu ga ta cikin rana, ba za ta ci abinci ba, ba za ta sha ruwa ba, har sai ya baro manzon Allah, ya baro addinin musulunci, ya dawo kafircin. Aka yi ta aiko mai yake zuwa. Annabi yana ci a Darul Arqam bin Abi Arqam, ana can a lokacin ana mako. Ran da sai aka aiko, sai annabi ya ce Sa'adu ka je mana. Ce Rasulullah, ka faji abin da take kira na akan shi. Ce a'a, ai ba wai zaka ba addini, amma tunda tana neman ka, ka je ka yi mata biyayya, in dai biyayya ba ta samu Allah ba. Sai ya je, yana zuwa, to ke ina, me ya faru ne? To ni fa sai ka bar wani, sai ya bar manzon Allah, kamar kuma addini ne, in ba haka ba sai dai in mutu, in kuma na mutu in bakku da abun kunya cewa yunwa ta kashe uwarku saboda. Ya dai ta lallashin ta, ya bata abinci ta ci, ya bata ta sha ruwan da ƙyar. To ka bar shi? Ya ce a ba zan bar shi ba. Sai ta nisa na ce a ba zan bar shi ba. Kawai da ya gani ta tsaya akan bakanta, shi ma ya tsaya akan bakan, sai ya koma ya ce wallahi Rasulullahi, matan nan da gaske take, ni kuma ba zan iya barin ta ba. Me mafita? Sai Allah ya saukar da wannan: ku kyautata musu iyayen nan naku, amma in suka matsa muku akan cewa ku zo ku yi shirka, to kada ku yi musu biyayya. A nan ne kawai ba za ku yi musu biyayya. To ran nan fa da ta kai tsingirin gata, Sa'adu ya ce wai ya inda kina cin abinci ko baki ci? A in yi ba zan ci ba, sai dai in mutu haka. Ce to bari in ga miki, kin ga ran nan guda ɗaya ne, wallahi inda kina da rai 100, ana cire miki ɗaya bayan ɗaya cewa in ban manzon Allah, wallahi sai sun ƙare ban bashi. In za ki ci ki sha, ki ci ki sha ki rayu. In kuwa ba za ki ci ki sha ba, to kin gani na koma annabi. Shi kenan kawai. Zai mata biyayya? Ba zai mata biyayya ba akan cewa ya bar addinin Allah. To amma wani wannan, ‘ya'ya mu gane, ‘ya'ya mu gane, dole ne mu total biyayya ga iyaye. Idan mahaifinka ko mahaifinki kare zai kawo gida ya ce yana son a kullum mai da karen nan, dole ka kula da shi. Idan kaza mahaifinki ko mahaifinki za ta kawo gidanku ta kiwo, to ki so kazar nan kamar yadda mahaifinki yake son kazar nan ko mahaifinki. Allah madaukakin sarki yana ce mai ƴaƴaye, ku gane, Wa wasainal insana biwalidayhi ihsanan ko hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurhan. Iyayenku mata sun ɗauki cikinku cikin wahala, sun haife ku cikin wahala, kuma sun shayar da ku cikin wahala. Kada ku ce ba za ku musu biyayya ba. Kai, ba wai biyayyar ta ki yi kaza ko ka yi kaza ka bar kaza wanda iyaye za su ce ko su nuna ba. Hatta ka gaida iyayenka a tsaye, kai ma Allah laifi. Saboda Allah cewa yi wa fil lahuma janaha zulli minar rahma. Lallai in za ka yi magana da iyayenka sai ka sauke masu fuka-fukan kaskanci na me? Na tausayawa. Ba a magana da iyaye a tsaye. Menene fuka-fukai a cikin ɗan adam? Hannuwa. To ba ka yin gaida mahaifanka ko kai ma mahaifanka magana hannunka a tsaye, sai ka sauke su ƙasa. Umarnin Allah ne. Kuma iyaye su gane, wallahi ba sai iyaye sun ce Allah ya albarka Allah ke yi. Iyaye mu gane, ba sai iyayenmu sun ce Allah ya tsine Allah ke tsine. Da ka faranta musu rai sun ji daɗi, to Allah zai albarka. Ballantana ma su buɗe baki su ce Allah ya maka albarka ko Allah ya maka albarka. Idan ka buɗe nama iyaye ransu ya ɓaci, ko ba su yi magana ba, wallahi Allah zai wani ranka. In kuma suka ce Allah ya tsine, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shawara ga yayaye, ku bi iyayenku. Mu dai namu da sun tafi, mun yi bakin iyakar gwargwado, mun bi su bakin iyakar gwargwado. Yanzu abin da muke musu da shi ne addu'a, Allah ya ji su da rahama. Wanda ke da iyaye a gaban shi, musamman uwa, wallahi haƙƙin uwa ya ninka da uba sau uku. Za ka so uwarka so uku akan yadda za ka so ubanka sau ɗaya. Za ka kyautata ma mahaifiyarka sau uku akan yadda za ka kyautata ma babanka sau ɗaya. Ina fata an fahimci abin da nake nufi. Ku gane, bala'in da ke kan ɗa wanda uwar shi ta rage mai a duniya ya fi bala'in da ke kan ɗa wanda uban shi ya rage mai a duniya. Idan kuwa kana da uwa da uba, to wallahi kana cikin jalala, kana cikin jarrabawa matsananciya. Kwantar da kanka, yi biyayya, yi biyayya, har ku rabu da su lafiya. Amma idan ka ƙi, ka sani annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa zunubai guda biyu Allah yana gaggauta sakamako a kansa a nan duniya kafin a je lahira. Na ɗaya, saba ma iyaye. Idan har ka kasance kana saba ma iyayenka, a'a, kwantar da hankalinka, ba ma sai an je lahira ba, tun daga duniya za ka fara ganin bala'i. Arziki ya dinga lalacewa, rashin jin daɗi, rashin kwanciyar hankali, kafin kai ma ka haifi naka yayan, ka samu wanda za su gasa maka aya a hannu. Ina fata an fahimci karatun. Ba sai an je lahira ba, sai Allah ya ɗanɗana ma bala'in duniya. In kuma ka je lahira, bala'in lahira wuta ne domin saba ma iyaye. To wannan ya ce Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye mu, ya ba mu ikon bin iyaye. Gashi nan da yawa, misalai da yawa, misalai da yawa. Akwai wani labari, ina ji na taɓa ba da shi a makarantar nan. A nan jihar Katsina ne ya faru, ba zan faɗi garin ba. Irin wata kasuwa ce, irin manya-manyan kasuwoyin nan wanda suke ci rana-rana. Yanzu kamar in ka ce yanzu Huntuwa ba ta da kasuwar rana-rana, amma kasuwar Giwa, kasuwar Ɗandume ko kasuwar Sheme, ka ga za ga manyan kasuwoyi ne, amma rana-rana ce take ci a taru daga ko'ina daban-daban. Akwai wani ɗa, shi kuma ya zama to bai saba ma iyayen shi, bai bin maganan baban shi. Wai ran nan akan zuwa gona, mahaifin shi ya mai faɗa, ya ɗauki mahaifin ya kada shi. Mahaifin shi bai kada a ƙasa, ya bugi mahaifin shi. Dan mahaifin bai ce mai komai ba, ba Allah ya tsine maka, ba wani abu, sai ya ƙyale shi. Shi ma nan sai ya haihu. Mahaifin Allah ya mai tsawon rai wata tsoho. Shi kuma wanda ya kada uban shi ma gashi ne ya haihu, ɗan har ya girma. Ran ne sai aka haɗa kasuwar ƙauye. Shi wannan ɗan da ya haihu, shi ma ya taɓo shi da wannan ɗan. Ɗan yana saurayi, yana baligi, yana majiyin ƙarfi.
Da ya ɓata ma ɗan rai, da ya sumfuce shi, bayan ya bubbuge shi, sai ya jefar da shi a ƙasa, sai ya taka shi, sai ya sa hannu a jihu, sai ya ciro wuƙa a gaban wancan tsoho wanda wannan aka kada ya kada shi. Kuma Allah da yake bisa kayya ne, shi wancan tsohon da aka fara kadawa, wannan yaron sai kasance yana son tsohon, yana mai biyayya. Duk abin da tsohon nan ya ce yi, kakan wannan yaron kenan zai yi. To shi wannan ɗan wanda ya kada uban shi, da ya ciro wuƙa zai yanka uban, sai kaka ya ce, "Kan kan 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 ka yanka shi, ni ma bai yanka da ba, ƙyale shi dai, ka rama mu abin da ya tana ina tun a nan duniya." To su kuma iyaye, shawarar da zan bamu, mu da muke da yayaye, sai mu ɗauki wancan ayar ta farkon wannan sura: ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane suna zaton saboda sun ce sun yi imani, Allah ba zai jarrabe su ba. A'a, Allah zai jarrabe ka ta kowane hali. Kai ke ma iyayenka biyayya, amma Allah zai iya baka ɗa fanɗararre. Banda saurin tsinuwa, a'a, banda saurin tsinuwa, ka yi haƙuri. Ya saba ma, yi haƙuri, ci gaba da nuna mashi, ka yi ta Allah ya maka albarka. Kar ka riƙe shi, ka yafe, domin saurin tsinuwan nan ka raba shi da rahama Allah kenan. Wata rana addu'arka na Allah ya shirye ka ko Allah ya shirye ki idan ya mace ce, Allah idan ya amsa, to za ka ga ɗan ya zo yana cewa, "Dan Allah baba ka yi haƙuri," ko "Dan Allah mama ki yi haƙuri, wallahi abin da ne miki ban san ma na yi ba, ban san dai, dan Allah mama ki yafe." To a nan wurin ki yafe. Ke kuma ko kai kuma, idan mama ta ce ta yafe ko baba ya ce yafe, to ka dawo ka gyara halinka, kada ka dinga sabawa, sannan kuma ka riƙe carbi. Wancan yafewa bata isa ba, akwai sauran yafewa Allah. Sannan ka riƙe carbi, ke ta istighfari: Allah, abin da nema mamana ko abin da nema babana, Allah na tuba, Allah ba zan ƙara ba, Allah ka sa ba zan ƙara ba. Daga nan kuma sai ka je ka samu Allah salan alin. Iyaye, banda saurin tsinuwa, banda saurin la'anta, a dinga mai yaya addu'a, Allah ya shirye su, Allah ya shirye su, Allah ya musu albarka. Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين. Allah ya ƙara maimaita ya ce wallazina amanu, hakika wanda suka ba da gaskiya da Allah, suka ba da gaskiya da manzannin Allah, suka ba da gaskiya da ranar lahira, wa amilu salihati, kuma suka yi kyawawan ayyuka, la Allah ya yi rantsuwa, ya rantsi da girmansa da buwawansa, ya ce lanudkhilannahum, lallai za mu shigar da su aljanna, fi salihina, a cikin bayan Allah na gargari. Ma'anar wannan, kai kayi naka aikin mai kyau daidai gwargwado. To ranar lahira fa idan Allah ya baka aljanna, ba wai daidai da waɗanda suka yi aiki irin naka ba, a'a, a hasana Allah zai baka mafi wannan, sai a saka da manya-manyan bayan Allah, wataƙila sahabbai, wataƙila manya-manyan waliyai, wataƙila manya-manyan shehunai wanda suka yi ma Allah biyayya da tafi taka. To amma Allah sai ya kyautata maka shi, Allah kai ma ya saka tare da su. Allah ka haɗa mu tare da su. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa cikin Alkurani, iyaye waɗanda suka bi Allah, kyakkyawar biyayya ga Allah, Allah ya ba su aljanna, kuma ‘ya'yansu suka bi Allah daidai gwargwadon iyawarsu, su ma Allah ya ba su aljanna. Allah ya ce to zan ɗauko ‘ya'yan, alhiqna bihim su da canko, zan ɗauko ‘ya'yan sai in haɗa su da iyayen, dan ‘ya'yan su farin ciki, iyaye ma su farin ciki. Na Allah me yafi daɗi? Kun rayu a duniya tare da iyaye, kuma ranar lahira aljanna ga ka da iyayenka. Yanzu misali mu ai mun girma, mun yi aure, ba gidan iyayen mu muke ba. Duk wanda ma iyayen shi kenan, sai dai ka je ka gaida iyayenka. Kana gidanka da yayayenka suna gidansu da sauran yan uwanka, kannanka. To me yafi daɗi? Ka zo ka tadda babanka da innanka a wuri mai kyau, ka je ka gaishe su. To haka fa aljanna, kana gidanka a aljanna, suna gidajensu, za ku je, bari mu je mu gaida baba, bari mu je mu gaida inna. Dan Allah akwai wanda abin da yafi wannan daɗi? Allah kai mana haka dan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين.
Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi fa idza uziya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka'adhabillah wa la in ja'a nasrun min rabbika la yaqulunna inna kunna ma'akum aw laysa Allahu bi'alama bima fi suduril alamin. Allah yana cewa minan nasi, akwai wasu daga cikin mutane, man yaqulu, wanda zaka ji yana cewa, ma'ana suna cewa, amanna billah, eh lallai mun ba da gaskiya da Allah. To ba da gaskiya da Allah nan kaɗai bai isa ba. Waccan aya ta farko dai Allah zai fitintine ka da fitintunu. To sai ka ga wasu fa idza uziya, idan aka cutar da su, fillahi, saboda Allah, an cutar da kai dan kana bin addinin Allah, an cutar da kai dan kai an gana Allah ne, to jala fitnatan nasu ka azabillah, wannan fitinan mutane, wannan cutar ta mutane, sai su ɗauka ai kamar azabar Allah ce. A'a, kuma jarrabawa ce kawai daga Allah. Amma kuma za ka ga wala in ja'a nasrun min rabbik, idan nasara ko jin daɗi ko wani fatan ya zo daga Ubangijinka, la yaqulun da zaka ji suna cewa inna kunna magawa, ai da mata da muke da. A'a, idan fitina ta zo shi kenan sai ku ɗaura fitinan nan komai ga Allah. Ai ka gane, Allah dai ya ba mu ikon cin jarrabawa a rayuwa, amma Allah ba zai ƙyale ka sakaka ba. Allah ce to awalaysa Allahu bi a'lama, shin Allah ba shi ne mafi sanin wanda ya fi kowa sanin bi ma fi suduril alamina, abin da ke cikin zukatan talikai ba? In ma addinin da kake bi dan Allah ne, Allah ya sani. Akwai da yawa abubuwan cutarwa. Yanzu misali, ba kwanaki ne magana ba, wani yana cewa, wani ya bugo waya yana cewa wannan maganar gaskiya ce. Ni wallahi ban yi dan kowa ba, wallahi ban yi dan kowa ba, na yi ne dai kawai dan karatu ya zo an yi. Mu gane cewa wai zaman duniya a addinin Musulunci ba daɗi ba ne. Muna addini guda, muna ma hanya guda, ɗan izala yana bin izala da yin izala, ɗan ɗariƙa yana bin ɗariƙa da yin ɗariƙa, ɗan shi'a suna bin shi'a da shi'a su, kowa yana cikin mutanen shi. Ɗan izala ba zai zo ya cutar da kai cikin ɗariƙa ba, amma ɗan ɗariƙa zai cutar da kai a ɗariƙa. Ana yi ko ba yi? Kai ɗan ɗariƙa ba za ka je ka cutar da ɗan izala a izala shi ba, ɗan izala zai cutar da shi a izala shi. To kuma wai menene wannan a cikin addini? Muna yin addini ɗaya, muna bin aya hanya Allah ɗaya, amma sai ka bi ni da cutarwa ko na bi ka da cutarwa. To Allah shi ne mafi sanin abin da ke cikin zukatan musulmi, kuma Allah wallahi zai sakamako da me da abin da kowa ya aikata a rayuwar duniya. Saboda haka idan malamai za su tausaya ma ɗaliban ilimi, idan malamai za su tausaya ma ɗalibansu, su riƙi ɗalibansu duk ɗaya ne, babu ɗan mowa babu ɗan mora, baka san wane ne zai taimake ka a rayuwa ba. A cikin ɗalibanka kana son wannan, baka son wannan, wallahi baka san wa zai taimaka. Ɗan boran ma da ka ɗauka sai ya samu abin da zai zo ya taimake ka a rayuwa. Ba yi cikin 'ya'ya sai ka ga mutum ne yana da mata biyu ko uku ko huɗu, ya haifi 'ya'ya 20 da wani abu ko 10, amma sai ya ware wannan matan ya fi santa da 'ya'yanta. Kuma baka sani ba, wataƙila wannan da ka nuna baka so da 'ya'yanta, cikin 'ya'yan nan Allah zai sa wani ya fito saka ya taimake ka, wancan 'ya'yan mowa suke taimakon ka. Alaysa Allahu bi a'lamu ma fi suduril alamin. Allah shine mafi sanin wani ne ma zai taimaka maka a cikin tare. Saboda haka mu ɗauki kowa ɗaya kuma mu bi da kowa dan Allah. Allah maɗaukin sarki shi ya san me zai faru gobe. Na'am.
وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين.
Wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna almunafiqin. Haqiqa wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu. Wai da sannu Allah zai san waɗanda suka ba da gaskiya da gaske. A ai abin da Allah yake nufi, Da sannu Allah zai nuna waɗanda suka ba da gaskiya da gaske. Allah zai nuna ma talikai su gansu. Allah zai nuna ma manzon Allah ya gane wannan muminai ne na gaskiya. Wala ya'lamanna almunafiqin, da sannu kuma Allah zai tona asirin munafikai, ya tona asirin su. Ana tafiya, ana tafiya, Allah zai nuna ma kowa, kai wannan munafiki ne, kai wannan mumini ne. Allah kuma mai iko ne wannan ko? Allah ya dace da mu. Na'am.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. Wai kafirai ne suke cewa muminai. Wa qala allazina kafaru, wai kafirai ne suke cewa muminai, lil ladina amanu, suke cewa muminai, ittabi'u sabilana, ku bar hanyar ku ta addinin musulunci, ku zo ku bi hanyar mu. Wai ba cewa ake zunubi ba, wal nahmil khatayakum, to mu za mu ɗauke muku zunubanku ranar kiyama, bari a je kiyama. Wa ma hum bihamilina min khataayahum min shay. Allah ya ce ina, ƙarya suke, ba za su ɗauke musu wani abu daga cikin zunubansu ba. Innahum lakazibun. Allah ce wallahi ƙarya suke, ba za su ɗauka ba. Na'am, aya ƙarshe.
وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Wala yahmilunna asqalahum wa asqalan ma'a asqalihim wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yuftarun. Allah ya ce a'a, ba za su iya ɗaukan nauyin muminai ba, ƙarya suke. Sai dai me? Wala yahmilunna asqalahum, lalle za su ɗauki nauyin zunubansu ranar kiyama. Kuma wa asqalan ma'a asqalihim, za su ɗauki mu kuma nauyin waɗanda suka ɓatar tare da nauyinsu. Ma'ana idan mutum ya ɓatar da mutum 10, ka ɓatar da mutum 10, to kai ɓatanka za a baka zunubin ɓatanka. Sannan mutum 10 nan kowa za a bashi zunubin ɓatan da yake, sannan za a tattara ma zunubin su su 10 nan a maka. Shikenan kawai. Kamar yadda idan ka shiryar da mutum 10, kai shiryar ka kana kanta, Allah zai baka ladarka. Sannan mutum 10 nan da ka shiryar, Allah zai ba su ladar shiryar da suke kai. Sannan adadin yawan ladan da aka ba su, Allah zai tattara maka ladar su su 10, kai ma ya ƙara maka. Ashe me ya kamata ka zamanto mutum na gaskiya, mai shiryar da mutane, ba mai batar da su ba. Allah ce wala yus'alunna, lalle wallahi kafirai za a tambaye su yawmal qiyamati, a ranar kiyama, amma kanu yuftarun, akan abin da suke kagawa, suna kawowa na bata, suna batar da batattu. Allah ya kiyashe. Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta ma iyayenmu da malaman mu. Allah ya saka mu shirin mu da alkhairi. Abin da muka faɗa daidai daga Allah ne, Allah ka ba mu ladan shi, kuskuren mu daga gare mu ne, Allah ka yafe mana. Marasa lafiyar na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka mu da lafiya. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka kiyaye mana kashari da duka haɗi na duniya da lahira. Alfarma shugaban mu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai da bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، الهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.